Kan abin da Allah ya halitta, ɗan adam da aljan da dukkan wata dabba ko ƙwaro ko ma wane ne, in dai ba tafi kan layin da Allah ya ce ya tafi ɗoɗar ba, to wallahi ina cikin masifa da bala'i, tashin hankali mara iyaka, mara yankewa. Ko ballanta in ya je lahira ya ga abin da zai tara kuma saɓanin abin da Allah ya masa umarni ya ƙi ya bi umarnin. Wanda haka magana ce na cewa yanzu aiki ya same ku, saboda mafiya yawan irinku ana zargin su da yawa kusan ko ina a duniya a cikin duk irin masifin da ake fama da su, na cewa ana yin mummunan amfani da ku wajen propaganda na cimma burin da ake yi da shi wajen sarrafa abin da ake so a sarrafa na zalunci da kisa da kowace irin ƙazanta da saɓon Allah. Saboda haka nake fatan yanzu mu dirkaki malamanmu ɗaya bayan ɗaya in zai yiwu, a tabbatar cewa waye ba munafiki ba a cikinsu. Zo mu ga wanne irin mataki ya kamata mu ɗauka, mu ga ya za a gyara duk waɗannan abubuwa da suka ɓaci. Su mutanen suke sha amfani da wannan dama da ƙasar nan ta cewa mafiya yawan musulmi ne, kuma an yi shari'ar musulunci, kuma an yi zaɓe akan musulunci da musulunci. To a zo a yi shari'ar musulunci, a yi hukuncin musulunci, a yi komai a musulunci.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a wannan gaɓa. Wanda daidai wannan lokaci, kamar yadda kuke gani ba tambaya, muna tare da Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, wanda za mu yi taɓin alli da shi dangane da abin da ya shafi batutuwa uku. Batun farko, yau aka shiga sabuwar shekarar musulunci, mun san ba zai rasa abin cewa ba. Haka zalika sai batu na biyu, yawan kashe-kashen nan da ake samu a sassan jihohin arewacin Najeriya, waɗanda ake wa al'umma kisan gilla ba tare da sun ji ko sun gani ba. Sai batu na uku, a siyasar duniyar nan da aka yi na faɗa tsakanin Iran da kuma Isra'ila, wadda har Amerika ta shiga faɗan, duk da dai daga baya ana maganar an yi sulhu, duk da dai har yanzu shi shugaban Iran ɗin bai fito ya tabbatar da wannan sulhu ba. Kai tsaye Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, mu fara da saƙonka na sabuwar shekarar musulunci da aka shiga a yau Alhamis.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ubangiji Allah ya kaddara mu shiga a sa'a.
Amin.
Allah Ubangiji ya kaddara mu shiga a sa'a. Allah Ubangiji ya kaddara mu shiga wannan shekara ta musulunci a sa'a.
Amin.
Allah ka ba mu ikon canja dukkan al'amuran nan zuwa komai a musulunce.
Amin.
Allah ya ba mu ikon canza duk abubuwan da ake fama da su na matsalolin nan su wargaje su koma musulunci.
Amin.
Allah ya ba mu ikon kafa gwamnatin musulunci, shari'ar musulunci, a mu'amalar musulunci, komai a musulunci ila yawmil qiyamati.
Amin. Mu je ga batu na gaba kai tsaye. A baya-bayan nan ana ta samun kashe-kashe na babu gaira babu dalili a wasu jihohin arewacin Najeriya. Misali a jihar Benue an samu kashe-kashe har kashi biyu na yadda aka farmaki wani ƙauye aka kashe sama da mutum 200. Baya ga na baya-bayan nan na shekaran jiya kenan, yadda aka kashe wasu matafiya 'yan asalin jihar Kano su biyu a lokacin da suka tsaya shan shayi a wani guri a lokacin da suke kan hanyarsu ta dawowa gida. Baya ga wanda aka samu a jihar Plateau na yadda su ma aka farmaki wasu masu zuwa ɗaurin aure wanda har aka kashe sama da mutum 10. Alhaji, ya ka kalli wannan batu la'akari da kusan a iya cewa wannan matsala a jihohin arewacin Najeriya take ta ƙara ƙamari?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To, abubuwa ne wanda suke a bayyane suke. Illa kawai in Allah ya jarabci bayansa da wata masifa, sai dai bayan nasa in sun gane su yi nadama su koma ga Allah ya yaye musu wannan masifa. Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Amin.
Ubangiji Allah ka karɓi tubanmu, ka yaye mana dukkan masifu da bala'ai da baƙin ciki da ɓaci da dukkan tashe-tashen hankula.
Amin ya
Kaga a magance na sha faɗa maka cewa mu 'yan arewa ba a san mu, ba ma son kanmu, ba ma son mai son mu, mun fi son mara son mu kamar a mara son mu. Sannan kuma a shari'ance na nuna maka cewa ita gwamnati a ko'ina a duniya.
ana yin ta ne akan abubuwa guda biyar.
Haka.
Na farko kare rayuka, sannan lafiya, sannan dukiya, sannan mutunci, sannan addini na dukkan ɗan ƙasa. Duk ɗayan da babu ba ta da amfani wannan gwamnati. Kuma a ƙarshen magana na sha gaya muku cewa duk abin da ga an yi, an yi, an yi a hana shi yaƙi hannuwa, to masu ikon hanawa ne suke da hannu a kai, ko suke kai tsaye ko suke sawa a yi don wata biyan buƙata tasu ta duniya, amma ba ta lahira ba. Saboda haka wato abu ne aka zo kan gaba, alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu alaihi karim, cewa ga shi yau 1 ga watan shekarar musulunci ta 1447. Ubangiji Allah ya sa waɗannan masifu da suka kunno kai zame mana fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ubangiji Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar canja komai na Najeriya a mulkance zuwa a musulunci. Saboda wato masifar babu abin zai warware wani masifa wallahi sai kuma ga Allah. Dukkan abin da Allah ya halitta, ɗan adam da aljan da dukkan wata dabba ko ƙwaro ko ma wane ne, in dai ba tafi kan layin da Allah ya ce ya tafi dodar ba, to wallahi ina cikin masifa da bala'i tashin hankali mara iyaka, mara yankewa. Ko ballanta in ya je lahira ya ga abin da zai tara kuma saɓanin abin da Allah ya masa umarni ya ƙi ya bi umarnin. Wanda haka magana ce na cewa yanzu aiki ya same ku, saboda mafiya yawan irinku ana zargin su da yawa a kusan ko ina a duniya a cikin duk irin masifin da ake fama da su, na cewa ana yin mummunan amfani da ku wajen propaganda na cimma burin da ake yi da shi wajen sarrafa abin da ake so a sarrafa na zalunci da kisa da kowace irin ƙazanta da saɓon Allah. Saboda haka nake fatan yanzu mu dirkaki malamanmu ɗaya bayan ɗaya in zai yiwu, a tabbatar cewa waye ba munafiki ba a cikinsu. Na sha cewa duk lalace duniya ba rasa na Allah. Kuma ko da za a samu munafukai, to ya kamata mu san su nawa ne, su waye munafukan nan, wani irin matakai za mu ɗauka a kansu. Idan dai malamai ba munafukai ba ne, to ga gaɓar da ya kamata su fito su tabbatar cewa abubuwan da ake a Najeriya ya saba wa layin musulunci, ya saba wa umarnin Allah, ya saba duk kowane irin tsari ma na duniya. Saboda ko a ƙasar da ake ta Yahuda Nasara da ta kowace ƙasa ba haka suke ba a junansu. Iya zaluncin su shine zalunci wata ƙasa, su kashe mutanen wata ƙasa, su sace dukiyar wata ƙasa, amma ba su yi wa kansu ba. To mu kuma gashi mu suke wa, ko mu yi wa kanmu, to ina kuma za mu je? Saboda Allah ya kamata mu zo mu ga cewa malaman nan idan ba su da amfani, mu ga wannan mataki mu ɗauka kansu. Tun daga ƙasa da muka taɓa samu Afghanistan an yi Taliban, ɗalibai kenan. In malamai an yi su gyara sun yi gyara, sai a duba ɗalibansu a ga wane ne wanda yake Allah ya azurta shi da imani. Saboda haka abubuwan nan wato ya kai a ce yanzu in dai ba jira muke wannan abin da muke kai zama shine siratsin shiga kowace irin masifa ta duniya ba kafin a je a hasada ta lahira, to ya kamata mu ɗauki irin duk matakan da ya kamata mu ɗauka. In dai malamai na addinin musulunci wanda da ake musu ikirarin su magada annabawa ne suka wasu kurkuce irin wannan, ya kasance hatta shugabanni wanda suke yaran Yahudawa su kuma suka zo suka zama yaran yaran Yahudawa akan wata buƙata ta duniya, wacce duk buƙatar da suke da ita ba wacce Allah ba zai biya musu ba, sai dai in sun bar Allah su je kuma gun maƙiyin Allah, kuma shi ma ba lallai ba ne ya biya musu, sai dai sa ran zai biya musu, wanda zai zama dalilin shigar su uquba da masifa ta duniya kuma da masifar wato azaba ta lahira, wanda muke musu fatan Allah Ubangiji shirye mu baki ɗaya da mu da su da dukkan mabiya baki ɗaya, mu zo mu ga wanne irin mataki ya kamata mu ɗauka, mu ga ya za a gyara duk waɗannan abubuwa da suka ɓaci. Su mutanen suke sha amfani da wannan dama da ƙasar nan ta cewa mafiya yawan musulmi ne, kuma an yi shari'ar musulunci, kuma an yi zaɓe akan musulunci da musulunci, to a zo a yi shari'ar musulunci, a yi hukuncin musulunci, a yi komai a musulunci, a yi gwamnati a musulunci, a yi kowace mu'amala a musulunci, kasuwanci a musulunci, aikin asibiti a musulunci, malanta ta boko da ta kowane irin Ɓangare balantana ta addini a musulunce, komai da komai da komai da komai a musulunce, muga cewa shine abin da muka sa malaman nan a gaba. In ya so ko da wace irin rigima za mu tsakaninmu da su, mu tabbatar musu wannan aikin su ne, tunasarwa muke musu. Wato fa zakir fa inna zikira tanfa almu'minin, amma ba wai dan ba sani ba, su muka ne ma suka sanar da mu, mu muka yi imani, amma su ayyukansu suke nuna kamar ma ba su imani da abin da suka gaya mana ba. Shi ku ba magana ce hujja ba. Su kansu Yahudawa sun ce action, action, action speaks louder than voice. Wato aiwatarwa ya fi tasiri akan magana. Ba kawai ka gaya mana, ka gaya mana, ka gaya mana, gaya mana, kuma in an zo aikin baka nan ba, ko kuma a ce duk wani tsafi kana ciki, ko duk wani surkulle kana ciki, ko duk wani saɓon Allah kana ciki, ko duk wani taimakon azzalimai da munafukai kana ciki, ko ma kai ne munafikin ko ku ne munafukan. Allah ya tsare mu, Allah ya shirye mu, Allah ya ba mu ikon gyara abin da suka ɓaci, Allah ya ba mu ikon gyara komai da komai a musulunci.
Allahumma amin.